من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi da ma sauran waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafafen sada zumunci na zamani, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna Juma'a da dare, shine daren Asabar ko? Kowace Juma'a daren Asabar ce. 5 ga watan Jumada Asaniya, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban jakadan Allah, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a nan gidana da ke unguwar Bunza Road a cikin babban birnin Sokoto, inda tsawon shekaru muka saba gabatar da karatun littafin Riyadus Salihin a kowane dare na ainihin ranar Juma'a, wanda alhamdulillah mun yi kusan babi 59, muna kan babi na 60 ne ko? Wanda a babin ma mun karanta ayoyi waɗanda suke a kan babin, sai lokaci ya muna halin shi. Don haka yau za mu tashi ne a hadisin farko a cikin babi na 60. A tawa nuskar shi ne hadisi na 540, hadisi na 548. Hadisi na 548. Wanda kada mu manta, taken babinmu shine Babul ƙarami wal judi, babi na karimci da kuma alkhairi. Idan mutum mai alkhairi ne, mai kyautatawa ne. Haka babin na son mutum ya zamanto mai ba da haƙoƙan mutane ne, sannan mai kwaɗai ne ga ciyar da mutane. Kun ga addinin Musulunci addini ne da ya game kowane ɓangare na rayuwa. Kamar yadda Yahudawa suka tambayi Salman ibn al-Islam ibn al-Khair al-Farisi, suka ce: "Laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a." Lalle annabinku ya sanar da ku komai har da ladubban tsugunni a bayan ɗaki. Ya ce: "Ajal." Ya ce: "Haka ne, annabinmu ya sanar da mu." Sai ci gaba da ba su siffofin yadda annabi ya ce ma idan mutum ya shiga cikin banɗaki ya yi. To Musulunci, saɓanin wasu addinai irin Christianity, addini ne da yake ya kewaye rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Ya kewaye abin da ke tsakanin bawa da Ubangiji, da abin da ke tsakanin bawa da ‘yan uwan shi bayi, da abin da ke tsakanin bawa da karan kanshi. Ya kewaye rayuwarka gabaki ɗaya, daga bakin radda ka shigo duniya, to dabaibayi na Musulunci yana nan a kanka har sai radda ka bar duniya. To, akwai ɓangare na ibadodi waɗanda za ka ji ana bayani yadda ake tsalki, yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake zakka, yadda ake aikin hajji, yadda ake addu'o'i, yadda ake duka waɗannan ibadodi ne. To kuma akwai ɓangare na mu'amaloli. Mu'amaloli, yadda kake mu'amalantar mutane, domin ibada kana mu'amala ne da Ubangijinka. To yanzu kuma yadda za ka mu'amalanta sauran al'umma, ya zan ku zauna lafiya, ku zauna zama irin wanda Allah ya yarda da shi. To daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya san da cewa zaman ɗan adam bai yi sai akwai lamari da ya shafi dukiya. Sannan dukiyan nan ya raba ta cikin hikima da ƙwarewa ta sa, ya raba ta, ya ba wasu kaso mai yawa, ba kuma don sun fi kowa ba, ya ba wasu kuma kaso ƙalilan ko ba don an fi su ba. Yana da hikima wajen yin haka. To waɗannan da ya ba kaso mai yawa su muke kira mawadata, kuma su ne mafi yawancin lokuta suke gudanar da al'amarin mutane. Su kuma waɗannan da ya ba kaso ƙalilan, za ka tarar da su ne talakawa, kuma su ne suke buƙatar agaji. Kullum neman suke abin da za su ci, suturar da za su sa, wurin da za su zauna, lalurorin iyalinsu da sauransu, kullum cikin nema suke. Daga cikinsu akwai miskini wanda bai da sana'ar yi, akwai faƙiri wanda yana da sana'ar yi amma kuma sana'ar ba ta wadatar da shi, har yanzu yana cikin buƙata, har yanzu yana cikin faƙru, buƙata. Yana yiwuwa ƙutu yaumin ne, yana yiwuwa ya aje abin da zai ci kwana 3, amma still akwai buƙatoci da yake da su waɗanda bai iya wa kai ne. To a Musulunci sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya za a yi su waɗancan masu hali su taimaki waɗannan marasa hali. Masu hali su ɗiba daga dukiyarsu su ba waɗannan marasa hali. Idan sun bayar sai ya zama musu sanadiyar aljanna, su samu ladaddaki. Wanda ya baka mudu ɗaya na shinkafa, To za a ɗauki ƙwarar shinkafa, kowace ƙwarar shinkafa Allah zai linka ta 700. Don haka za ka samu lada yawan ƙwarorin shinkafar da ke ciki, a lissafe su a lunka sau 700. Ina fata an fahimci wannan. Kowace ƙwarar shinkafa da ka bashi kana da lada. To a lissafa ƙwara nawa ke cikin tiya ɗaya. Sannan tiya ɗaya ɗin nan in an ga ƙila ƙwara miliyan ce ke ciki, sai a ce to a lillinka sau 700. Don haka kana da lada miliyan 700. To wanda ya bayar da buhu fa, wanda ya cika mota ya bayar fa? Sannan sadakokin nan musamman idan aka ɓoye su kuma suna hura fushin Allah. Kaga ashe Allah ya ba waɗancan masu kuɗi ne domin su ciyar ya zama musu dalilin shiga aljanna ko? Shi kuma talaka Allah ya ƙuntata mai, ya riƙe dukiyar ne bai bashi ba domin ya yi haƙuri, haƙurin ya zamo sanadiyyar shiga shi aljanna. Ashe kowanne Allah ya aza shi bisa ga hanyar da ta fi dacewa ya shiga aljanna ne, amma bai sani ba. In ya aiki da hanyar yadda ya kamata, ƙofar aljanna buɗe take gare shi. Idan bai aiki yadda ya kamata ba kuma ƙofar aljanna ya san da cewa ko kusa gare ta ba zai yiwu ba, sai dai ya je zuwa ga ƙofar wuta, domin ita ya aiki wanda ya dace da shigarta. To a nan sai Allah ya ce a ɗibi zakka daga masu hali a ba waɗannan talakawa. A ɗiba daga masu dukiya waɗanda dukiyarsu ta kai nisabi, wani adadi ne, wani value ne, wani quantity ne, sai a zan a ɗiba sai a bayar zuwa ga su kuma waɗanda suke talakawa, waɗanda yake ba su da. Har ma Allah ya raba zakkar ya bayar da ita zuwa ga nau'o'a na mutane takwas cikin al'umma, wanda idan baka cikin waɗannan takwas ɗin to zakka bata halatta gare ka ba. Ina fatar an fahimci wannan. Ko baka aka yi to kai ƙoƙari ka mayar, kai baka cikin waɗanda zakka ta cancanta. Ɗayan ɓangaren kuma bayan zakka sai Allah kuma ya ƙara kwaɗaitar da su masu halin cewa su riƙa ciyar da waɗannan talakawan, ba zakkar kurum ba. Zakka 2.5% ne na dukiyar zaka bayar. Wanda yake da zinari misali wanda a ƙimar naira miliyan 10, menene zakkar wannan ƙimar zakkar wannan zinarin na naira miliyan 10? To za ka ba da 2.5% ne kurum. 2.5% kuma na miliyan 10 zai tashi naira 250,000. Naira 250,000. To amma Bature da ya zo, Bayahude ya ce a'a, Allah bai iya ba, shi ya iya, ba a ba da zakka. Zakka cin dukiyoyin mutane ne, takallufi na musulunci ya ɗora ma mutane. Kamar yadda take al'adar Bayahude ko yaushe ya saɓa ma horon Allah. To alhamdulillahi sai Allah ya ƙyale su. Sai ga su yanzu suna amsar wani abu wanda yake madadin zakka, wanda suke kira revenue. Suna ansa revenue, akwai tax nau'i daban-daban wanda suke ansa. Akwai tax nau'i daban-daban da suke ansa. Akan anshi wani tax 15%. Mai miliyan 10 za a ce ba da 15%. Kaga wajajen 1.5 million su zai bayar. Shi ko musulunci ya ce ka ba da 250,000, wanne ne ya fi sauƙi? Nan ƙasar Qatar Sun samu case da wasu. Ai ku musulmi kun ɗora ma mutane zakka kaza kaza, kada mu zo mu zauna cikin ƙasar ku, ku ɗora muna zakka, ku ɗora muna menene da sauransu da sauransu. Aka ce musu ai musulmi kaɗai ke ba da zakka, wanda ba musulmi ba bai ba da zakka. Amma ku da ba musulmi ba kun yi imani da tax, ku ba da tax. Idan kuka ba da tax, kai mai miliyan 10 za ka ba da 1.5 miliyan. Shi ko mai zakka zai ba da 250,000. Ashe da zakka da tax ɗin wanne ne ya fi sauƙaƙawa? Zakka za ka ɗibe ta ka bayar da ita ga hukuma ko ka bayar da ita ga mutanen da suka cancanta. Tax fa ga hukuma za ka bayar. Zakka za ka ɗibe ta ka bashe ta da son rayuwarka, ba da ƙarfi da yaji ba ne, ka samu lada ko? To game da tax fa akwai lada? A nan daga ƙarshe, ita zakka tsarkakewa ce ga dukiya. Tax fa kaga babu wani tsarki. Sannan daɗin daɗawa, idan ka ba da zakka kuma ka gama, amma tax ɗin nan kullum safe cikin biyan tax kake. Ka ba da tax na gidanka, ka ba da tax na abin hawa, ka ba da tax na wurin sana'arka. Sa'an nan duk da lemu ka ɗauka na kwalba za ka sha, akwai tax ciki. Ka je restaurant za ka ci abinci, sai ka biya tax. Ashe wanne ne ya ɗora ma mutane takalifi da nauyi wanda babu gaira babu dalili? Kaga tsarin Bayahude ko? Amma tsarin Musulunci sauƙaƙawa ya yi. Sannan abin mamaki, dukiyar zakka idan aka anshe ta sai ka ga ta fi wadatar da al'umma bisa ga dukiyar tax. Mafi yawancin ƙasashen nan masu karɓar tax sai ka ga kullum cikin rikici suke, kullum cikin basussuka suke. United States of America ake ganin ita ce super power of the world. Ita ce uwar ƙasashen duniya a yau. Bashin da ake binta, da za a raba ma mutanen Najeriya bashin nan kowa ya biya, da aƙalla kowane ɗan Najeriya bai kasa biyan naira kusan tiriliyan 1. Mugun bashi ne na trillions na US dollars. Sannan ƙasar Faransa ga ta nan ita ma cikin ɗibgegen bashi take. Ƙasar Germany ma cikin bashi suke. Ƙasashen kullum economy ɗinsu ma bai tafiya. Amma kuma Allah ya faɗi, musamman irin ta'ammalin da suke yi da riba ko? Innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu minal massi. Waɗannan da suke cin riba, Allah ce ba su tashi face kamar wanda shaiɗan ya buga da magiya ta masu tashi suna faɗuwa irin kamar mai farfaɗiya, mai wanda ya samu taɓuwar hankali. Wasu malamai suka ce economy nasu baya miƙewa sai kamar haka, tashi faɗi, tashi faɗi. Kamar an ci riba kuma ba a ci riba ba, kamar an ci riba ko ba a ci riba ba. Kullum ba a zaunawa a natsu a ji cewa an samu ta riba. Economy na tafiya daidai. Kullum cikin matsala economy yake. Kullum cikin kuka ake saboda ba a bi dokar Allah ba. Don haka an ɗora ma mutane takalifi mai yawa kuma ba a samu biyan buƙata ba. Wannan kuma shine abin da Turawan Faransa da na Ingila suke son su jefa ƙasanmu ciki yau. Ya zamanto a ƙaƙaba ma mutane mummunan haraji wanda zai kawo hauhawar farashin abubuwan masarufi, wanda zai kawo tashe-tashen hankula saboda yunwa. Muna fa cikin yanayi na yunwa yau. To ina ga In aka ƙaƙaba wannan revenues ɗin, sannan ga ƙudurce-ƙudurce nan na zalunci, zalunci mai girma da ke ciki. Amma duka dai ba a damu ba. Suna ƙoƙarin su ɗauko sojojinsu su girke cikin ƙasarmu dai su tayar da hankali. Duka ba wani abu ba ne don wannan ɓangaren namu na Northern Nigeria, ɓangare ne wanda Allah ya azurta da musulunci. Babu inda aka musulunci a duniya yau inda ake da dama 'yanci na musulunci, freedom of Islam, kamar Northern Nigeria. To don shi na aka ƙaƙaba mana waɗannan miyagun shurur domin a ga baya ga musulunci. An ƙaƙaba tax, an karɓe VAT ɗinmu an miƙa ma jihar Lagos, kuɗinmu ne aka karɓe aka miƙa ma jihar Lagos, fashi da makami. Ko mu ce fashi da muƙami, kuɗinmu ne. Idan ka ci tuwo a restaurant so jihar Sokoto, Lagos za a ba kuɗi. Idan ka sha ruwa a jihar Sokoto, Lagos ke karɓar kuɗi. Idan ka sa katin waya a Sokoto, Lagos za a ba kuɗi. Lagos ta tara kuɗaɗe masu yawa na jiha 36, kuma da ana ce muku 'yanci ma kwance, parasite. Kuma kuɗin ku na can an miƙa ma Lagos. Ana yaban Lagos, ana taɓawa, amma ku ana ce muku parasite. To Allah ya karantar da mu komai cikin addininmu. Mu fitar da zakkar dukiyanmu, kuma kada mu tsaya nan, mu riƙa kyautatawa, muna alkhairi, muna taimakawa ga al'umma. Wanda ke da shi ya yi ƙoƙari ya ba wanda bai da. Wanda bai da kuma kada ya yi kwance ce zai zaman wani ya je ya nemo ya kawo mishi. A'a, shi ma ya tashi ya je ya nema. Perception na Bahaushe a nan kuma akwai matsala na cewa to ni tunda talaka nake, bari in je in yi kwance. Su wane su je su nemo su kawo min. Yau da gobe sai ka ga yawan marasa aikin yi ya yi yawa, ga ayyuka can cikin gari amma ba su zuwa su yi. Sai ka ga wasu mutane daga nisan duniya suna zuwa suna kwashe sana'o'i. Ga sana'o'i nan masu riba masu kyau suna kwashewa. Mu kuma ga mutanenmu nan zazzaune jiran wane ɗan uwana ne in ya je nemo in zo ya bani. Idan ya bani abin da bai gamsar da ni ba, bai ishe ni ba, kuma in riƙa zage shi. Babu ko wanda ya iya biya ma kowa da kowa buƙata in ba Allah ba. To dole sai an kiyaye a cikin irin wannan yanayin. Ya zamanto kowa ya tashi ya nema. Wani mutum ya tashi cikin masallaci yana roƙo, Annabi ya ce mishi, zo, ya ce, kana da wani ɗan ‘yan kuɗi? Ya ce, i, ga abin. Ya ce, to je kasuwa ka sawo gatari ka yi daji. Sai gashi mutumin bayan wani lokaci ya dawo ya zama mai kuɗi. Maimakon ka zauna kai ta bara, ko mun karanta hadisan da ke hana bara ko? Bara ba abin kirki ba ne. Ku dubi yadda Kirista suke ta aibanta mu da bara, har ta kai ga yanzu gaba ɗaya almajiri suke ce muna. Lafazin almajiri ba mummunan lafazi ba ne mu gare mu, amma su lafazi ne mai kyau, suna nufin ɓarna da shi, suna nufin ‘'yanci makwanci, suna nufin parasite, kaska laƙima mai jini. Haka suke nufi da mu. Shi yasa suke ce muna almajiri. Mu kuma za ka ga ma ɗaliban ilimi su ne almajirai ko? To bara ba abin kirki ba ne. Mun yi babi wanda ke karantar da mu aibin da ke cikin bara. Har sai da kowa nan ya ji cewa ya ƙyamaci bara. Ya ji cewa kila da ya roƙi wani ya ba shi aswaki, ya fi sai taka da nan zuwa Mafara ƙasa. Saboda irin ruwan hadisan da aka yi masu nuna aibin bara.
Annabi ya karantar da sahabban shi aibin bara har sai da ya kasance idan ɗayansu na bisa raƙumi ko doki, bulala ce ta faɗi ƙasa, bai iya ce ma wane da Allah ɗauko min bulalan nan, don gani yake ya roƙe ka kai mai wani abu, bara ne. Sai dai ya sauko bisa dokin ko raƙumin ya ɗauki bulalar sannan ya sake koma ya hau. To ina gama ya roƙe ka ya ce wa da Allah wane ban kaza in ci abinci ko wani abu. To ‘yan uwa musulmi, kada mu bai da bara ya kasance sana'a. To a hadisan, Malam ya zo da hadisin farko a wannan babin, shine hadisi na 548. Wa an ibn Mas'udin radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal: la hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Muttafaqun alayh. Daga Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin muhajirai kuma as-sabiqun al-awwalun. Sa'annan cikin masana Ƙur'ani ko a cikin sahabbai. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, shi kuma ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hasada illa fi isnataini, babu hasada face a cikin abubuwa biyu. Hasada kashi biyu ce, akwai hasada haramtacciya kuma akwai hasada wadda shari'a ta halatta, kuma hasada ce ma wadda shari'a ke so, wato hasada mustahabbiya kenan. Hasada wadda shari'a ta haramta ita ce ka riƙa baƙin ciki da ƙyashi na wata ni'ima da wani bawa daga cikin bayin Allah ya samu, kana mai fatar wannan ni'imar ta gushe gare shi. Allah ya ba shi mota, kana so motar ta gushe gare shi, ba ka son ganin shi. Ko ya ba shi wata sutura, ba ka son ganin shi da wannan suturar. Ko ya ba shi wani ilimi, ba ka son ganin shi da wannan ilimin. Ko ya ba shi wata sarauta ko wani matsayi, sai zan kana baƙin cikin da ya samu wannan ilimin. Kai fa ba so ka kai Allah ya baka ba, yana yiwuwa ma baka ko da buƙatar abin, amma dai baka son ne, baka son wannan bawan Allah da wannan abin ne kurum. Wani gwamna ne, wani minista ne, amma yana nan ya sauke kai ne ƙasa, yana kallon ƙanana ƙananan mutane. Da ya ganka da wata alama ta ni'ima, shikenan sai kaga ya ƙyashi, yana baƙin cikin. In riga ka sa, bai da buƙatar wannan rigar ko? To me kuma yake ma baƙin ciki? Malamai suka ce mai hassada kamar yana tuhumar Ubangiji ne. Babu wanda yake cewa nahi Allah iyawa in ba mai hassada ba. Domin ko Allah shi ke da arziki ne, arziki duka na Allah ne. Ya raba ya ba wane arziki kaza, dukiya mai yawa kaza. Kana baƙin ciki, kana ganin bai kamata ya mallaki dukiyar ba. In ka yarda Allah ya iya ya bashi, to menene kuma? To baka yarda ba, kana ganin ai inda ba a bashi ba da yafi. Don haka kamar kana cin Allah kuskure, kana cin shi gyara. Hasada babban laifi ce. Irin wannan, akwai hadisi wanda yake bai inganta ba, ya shahara ga bakin mutane cewa hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin kiraruwa ko? Wannan hadisin bai inganta ba. Akwai dai hadisai waɗanda suke nuni ga tsananin sharrin da ke ga hasada, waɗanda ba mu da lokacinsu yanzu, saboda ba muna karatu ne kan babin hasada ba.
To akwai hasada kuma wadda abin yarje ma, abin gode ma, wadda in kai irin ta madalla da kai. To malamai suna kiranta da gibda. Shine kaga Allah ya ba wani ni'ima, sai kai fatar Allah ya ƙara dawama mai ni'imar, kai kuma Allah ya baka taka irin tashi kuma wadda tafi tashi. Kaga wani Allah ya bashi ilimi, sai ka ce kai Allah ya ƙara ma wani ilimi, ni ma dai Allah ka bani nawa ilimi, ka bani ma wanda ya fi nashi. Babu illa. Akwai jiyewa, akwai baƙin ciki. To irin wannan hasada ita ce yardajjiya. Irin wacce hasada kuma ita ce mafi sharri al'amari. Gwamma ƙiyayya bisa ga hasada. Ai maƙiyinka idan ka ɗauko ka bashi, ka sake ɗaukowa ka bashi, shikenan sai ya zama masoyinka. Amma mai hasadarka a lokacin da ka ɗauka ka bashi, da ka ɗaga sai ya dafa kai ce shegen kuma ashe wasu kuɗi na sake samu. Ciwo zai ji. Duk alkhairin da za ka yi mai ciwo zai ji, zai ga cewa ashe wata ni'ima ce kake ta samu kullum. Kuma kai ni'imar nan taka ce yake ma baƙin ciki. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ita ce mafi munin, mafi girman ciwo. Kuma ita ce Yahudawa suke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har Allah ya siffanta su su ne mafi ƙiyayya ga waɗanda suka yi imani ko? To hasadar da ake magana cikin wannan hadisi hasada ce ta gibda, kyakkyawar hasada, hasada wadda ake madalla da ita. To babu ta, bi ma'ana ba a yin ta, illa fisnataini, face cikin abubuwa biyu. Duk wata ni'ima da kaga Allah ya ba bawa, kakkace Allah ba ni irinta in ba waɗannan biyu ba. In ko kace Allah ba ni irin wannan ni'imar, to kamar ka zama wawa ne wanda bai san abin da ya kamata ya yi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Duk wata ni'ima da ka gabawa da ita barta duk ƙyali-ƙyali ne kawai na duniya. Da ka taɓa guri, kai abu biyu ya kamata kai guri. Har wasu malamai suka ce in ma Allah ya baka Ƙur'ani ka haddace, ya ce to babu taɓaɓɓen taɓaɓɓi, taɓaɓɓen taɓaɓɓi irin kawai ka dawo ka ga Allah ya ba wani wata ni'ima har kai gurin wai kai yana da ni'imar da kai baka da kai ma Allah ya baka. Ai kai Allah ya gama maka ni'ima. To bayan Allah ya yi ka musulmi, babu wani abu da za ka wa kanka guri in ka gane shi ga wani in ba waɗannan abubuwan guda biyu ba. In ku kai gurin wani abu wanda ba biyu ɗin nan ba, ba a ce ka yi zunubi ba. To amma dai ka yi hali na wauta na wawaye. Ya ce rajulun atahu Allahu malan, mutum wanda Allah ya ba dukiya, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, sai Allah ya shimfiɗar da shi akan halakatihi, halakar da wannan dukiyar. Halakatihi, halakar da wannan dukiyar. To kaga an wanda kalmar halaka, amma ba halaka irin waccan ake nufi ba ko? Yana nufin fasallatahu ala infaqihi, akan ciyar da wannan dukiyar. Yake ji ya ce ai makaranta ne ɓata lokaci na, lokaci ana ɓata shi. To kaga zance ne kawai, tsari ne na magana ta ɗan adam. Kuma idan ya ce ya ɓata lokaci makaranta, ana gane abin da yake nufi. To fasallatahu ala halakati, sai Allah ya shimfiɗar da shi akan ciyar da wannan dukiyar fil haqqi, a cikin ayyuka na gaskiya. Domin akwai mai ciyar da dukiya ba cikin ayyuka na gaskiya ba ko? Akwai wanda duk karuwar da ta kwan tana jin yunwa ta zo ya bata abinci don ta koma bariki. Duk wani aikin shashanci shi ke bada kuɗi, ‘'yan ƙwallo shi ke ɗaukar su ko? ‘'Yan daudu da ire-iren waɗannan na yake kashe kuɗi.
Duk wata hanya ta ɓarna nan yake sa dukiyar shi. To kaga irin wannan, kada ka yi fata Allah ya baka irin dukiya ta sam. Wanda za ka roƙo Allah ya baka dukiya irin tashi shine wanda Allah ya ba dukiya kullum cikin raya ayyuka na alkhairi yake. Ya biya ma wancan sadaki, ya sai ma wancan ragon suna, ya taimaki marar lafiya a asibiti, ya ‘yanto wuya daga gidan prison, ya taimaki mutane da jari su je su yi sana'a, ya gina masallatai, ya biya ma mutane kujerun hajji ko umra su je su yi ibadar Allah, ya tufatar da waɗanda ba su da tufa, ya ba da abinci ga waɗanda suke talakawa. To irin wannan mutum shine zaka gode Allah ya baka dukiya irin tashi. Babban laifi na ka ga mutum yanzu wani ya cewa Allah ka bani kuɗi kamar Elon Musk ko kamar Bill Gates. Haramun ne, saboda shin dukiyarsu ya suke kashe ta? Wajen hanyar Allah suke kashe ta? Wajen raya sunnar Annabi suke kashe ta? Ko wajen sha'aninsu na duniya? Don haka kai gurin Allah ya baka dukiya idan ka ga mai dukiya musulmi wanda ke zuba dukiyar shi cikin ayyuka na addini da sauran ayyuka na alkhairi na taimakon al'umma, to kai gurin ka samu irin tashi. Ina fatar an fahimta. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan, da kuma mutumin da Allah ya ba hikima. Wasu ruwayoyi suka ce atahu Allahu ilman, ko Allah ya ba shi ilimi. Don haka alhikima nan tana nufin al'ilmu. Mutumin da Allah ya ba wani ilimi, ya zamanto ya karanci wani ilimi mai amfani kamar ilimin addini, ila ya haddace Alƙur'ani, sai kaga alaramma yana karatun Alƙur'ani rai rai rai, sai abin ya faɗo maka rai, ka ji sha'awa, ka ji daɗi, ka ce ya Allah ka ƙara ma alaramma albarka. Ne ko ya Allah ina roƙonka Allah irin ilimin nan da ka ba alaramma Allah ka bani iri ne. Ina fatar an fahimta. Shi ma ba kowane alaramma ba. Alaramman da zai gama karatun Ƙur'ani yanzu ya goge ƙafa ya gan shi gidan ɓanna, bai aiki da abin da ke karantarwa, to kada ka yi gure Allah ya baka irin nashi. Domin idan aka baka irin nashi halaka ce aka baka. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan malaman, irin yadda za a yi da su a gobe kiyama. Za a fitar da hanjinsu cikin wuta ko a aje hanjinsu ƙasa su kama zagayen hanjin kamar doki a lewa. ‘Yan wuta su taru su kewaye su. Iwa ne ba kuna ka horonmu a duniya ku ce mu yi aiki na gari ba? Su ce wallahi muna horonku amma mu ba mu yi. An shi nan Allah ya yi zarge ci, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗi abin da ba ku aikatawa? Kuma Annabi ya zargi irin waɗannan malamai ya ce yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Aka same su kullum abin da aka ce su yi ba shi suke ba, wanda ba wanda ya sa su shi za su ƙirƙiro su riƙa yi. To kada ka ga mai irin wannan ilimin ka ce Allah ya baka. Wa rajulun atahu Allahu hikimatan, da mutumin da Allah ya ba hikima, fa huwa yaqdi biha, kuma yana aiki da ita, yana aiki da wannan hikimar. Idan aka samu masu husuma su biyu, sai ya amfani da wannan hikima, wato wannan ilimin, sai ya musu alƙalanci. An gane? Ya ƙadi biha, wato yana iya kace yana alƙalanci da ita ko yana amfani da ita. Wannan ni'imar ta ilimi.
Ya zamanto yana amfani da ita in aure an samu matsala mata da miji, sai ya amfani da ayoyi da hadisi ya zo ya warware matsala ko ƙarshe ya sulhunta a koma a samu zuri'a kuma ɗaya ba. In an samu wata matsala can da uba da ko uwa da ɗa, ya zo ya shiga ya kawo hadisai ya gyara al'amura dai. Ina fatar an fahimta. Ana zuwa ana kawo fatawa kuma yana warware ma mutane matsala, to kaga ya qadibiha, yana aiki da ita. Wa yu'allimuha, kuma yana karantar da ita. Kun san akwai bambancin da ka zauna ana kawo maka tambayoyi da alƙalanci kana warwarewa ko? Da kuma ka zauna ɗalibai su kewaye kana faɗa musu karatu domin su ma nan gaba su zama malaman a raya hanyar ilimi, ya zamanta su ma su riƙa karantar da wasu. Tunda ana samun ilimi ne ta hanyar karantarwa. Dole a ci gaba da karantarwa har ƙiyama ta tsaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Yace wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisin, yambagi Allah yughbata ahadun, sai aka zo da shi yughbata, aka yi bina'i ne akan mi majhuli, akan maf'uli ko majhuli. An gane? Alhalin ka domin a nuna cewa an san wanda a fa'ilin. In fa'ili ya zama wani sananne sosai ba sai an haɗe shi ba. To yambagi Allah ya gubata ahadun, ya ce bai yiwa a yi gibɗar wani, a yi hasadar wani, illa ala ihda hatayn al-khaslatayn, sai ga waɗannan ayyukan guda biyu. Sai ga waɗannan ayyukan guda biyu su kaɗai ne ake iya ya hasada. Ko malaman ilimi gaba ɗaya, in dai kai mumini ne wanda imaninka ya kai ƙoli sosai, to duk wani abu da kaga Allah ya ba wani, babu ma ruwanka da wannan abin. Ba mun karanta ayoyin da Allah ka ta nuna cewa kada ka miƙa wuyanka kana kallon wasu ni'imomi da Allah ya yi ma wa'ancan kafirai da sauransu ko? Duka mun san da su, mun riga mun yi karatun su. So duk wani abu da Allah ya ba su, kada ka ɗaga kai kana dubi kana ganin kai Allah bai baka ba. Kai da Allah ya saka rungumi Sahihul Bukhari, me zai runguma wanda ya fi naka? Ga ka riƙe da Alƙur'ani, me ke gare shi wanda ya fi naka? Don haka kada ka taɓa jin ya fi ka. Ina fatar an fahimci wannan. Malam ya ci gaba da cewa wa anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi. Qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi. Qala fa inna malahu ma qaddama wa malu warisihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu, daga gare shi dai Abdullahi dan Mas'ud har wa yau wajiya. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyukum malu warisihi, shin wane ne cikin ku dukiyar magaje shi? Waris shine magaji, wanda zai gadon ka bayan ka mutu. To wane ne dukiyar magaji nai, mai gado nai, ahabbu ilaihi min malihi, tafi soyuwa gare shi bisa ga dukiya ta? Yanzu kana cewa dukiyar magadanka ta fi taka? Eh? Ko ɗanka ne da ka haifa, dukiyar shi bata fi taka ba. Da yan dukiyar shi ce sai ka ce ya yi maka abu kaza, har dai ɗiyan zamani ya ce ba zai yi ba. Ko kuma ya zo wajen yi ne ya kama ɓata rai ko? Ko kuma kana son wani abu amma kana ganin ka ɗora mai nauyi, ba ka iya faɗa mai ka ce ya yi. Sannan idan yana da dukiyar kai ba ka da, ai ka ga ladabin da zai maka kuma yana yiwa ya ragu. Gwamma kai ke da dukiyar, shine bai da zan kai ta taimaka mai. To shine Annabi ya ce, wanne ne cikin ku ayyukum malu warisihi, dukiyar magajin shi, ahabbu ilaihi, ta zama mafi soyuwa gare shi, Min malihi, bisa ga dukiyar shi. Qalu ya Rasulullah, sahabbai gabaki ɗaya suka ce, ya manzon Allah, ma minna ahadun, babu ɗaya daga cikinmu, ma ɗin nan nafiya ce, ma minna ahadun, babu ɗaya daga cikinmu, illa maluhu ahabbu ilaihi, face dukiyar shi ta fi soyuwa gare. Babu ɗaya daga cikinmu face dukiya ce ta fi soyuwa gare bisa ga dukiyar magada ne. Ai cikin magada ne akwai mata te ko? To wanne ne dukiyar mata ce ta fi soyuwa ga tashi? Ta samu ya fi ci ya samu. A tana ma iya samu gobe ta kore ka. Ta koma ta samu wani alhaji. Ta ce ba ta zama da matsiyaci ko? Ko kuma ta maishe ka ɗan share-share. Miji, akwai wani wanda muke tare da shi, wanda shi ma matar shi ta mayar da shi haka. Za ka gan shi duk ya bushe. Wa malu warisihi, dukiyar mun yi tsallake ko? Illa maluhu ahabbu ilaihi. Qala, sai annabi ya ce, to fa inna malahu, lalle dukiyar shi, ma qaddama, shine abin da ya gabatar a nan duniya. Wanda ya gabatar, in dai tuwo ya ci shikenan ya ji daɗin, ya dai amfana ta nan. Eh, riga ya sa kuma ya amfana ta nan ko? To ba nan ma ƙaddama ya tsaya ba. In yayi sadaka ita kuma ai za ta cin mai lahira. In yayi wani aiki alkhairi zai cin mai lahira. To dukiyar da ya kashe nan duniya, in ma ya ji daɗin ta duniya, in ma ya kashe ta ta yadda zai jin daɗin ta lahira, ita ce dukiya ta yi. Amma wannan wadda ya aje har ya mutu ya bari fa, ya ƙi bayarwa, ta zanta magada, to me amfanin ta gare bai ya ji daɗin ta duniya? Yana son ya ci nama, amma yana ganin naman yaka wucewa, miyau sun cika baki, haƙori ne sun ɗauki dahi, wanda idan ya cije ka ma sai an yi maka antivenom, saboda ya daɗe bai ci nama ba. Duk wanda ya shekara 2 bai ci nama ba, malamai wasu suka ce ai gwamma ma aljani ya cije ka. To ya daɗe bai ci ba, bai iya ci bai sha. A rigar shi ma nan an yi faci, can an yi faci, nan an yi faci, amma ga miliyoyi can cikin account. Shi dai bai ci ba, ko bai bayar don Allah ba. Shinkafa ma ta gidan shi auna ake da hannu haka. Wani, ɗan tala, ɗan tanin, wani, Nura, Siraju, Ɗahiru, Mustapha. Haka ake aunawa, ana babbasu. To irin wannan ya faɗi ya mutu, yara an zo an rabe dukiya, sun je sun yi tashar holiya sun kashe dukiya. To menene amfanin baɗi ba rai? Kun ga ba a amfana da komi ba. To fa inna malahu, lalle dukiyar shi, ma qaddama, shine abin da ya gabatar. Wa malu warisihi, ita kuma dukiyar magada ne, magadi ne. Ma aqara shine ita ce dukiyar da ya jinkirta bai ci ba, bai sha ba, ko bai aiki alheri da ita ba hayyan mutu. Ya zo a kwashe a rabe musu. Rawahul Bukhari, wa Bukhari ya ruwaito shi. Kuma abin mamaki, a rabe musu, a dawo a ce to da Allah ku zo mu haɗa kai. Kun ga bawan Allah nan mahaifinmu ba abin da bai muna ba a cikin rayuwa. Gashi yanzu ya bar muna dukiya mai tarin yawa irin wannan. To Allah ku zo kowannen ku ya raba dukiyar shi kashi uku, ya ba da kashi ɗaya. A je a gina masallaci, a mu haɗa mu gina masallaci, mu samu wasu ƙauyuka inda babu ruwa mai musu bohol bohol, domin Allah ya riƙa kai ladar ga mahaifinmu a cikin kabari.
Yanzu kana jin uwar gida ta ce, "Wa Allah, ni kan ba a talauta ni." Amarya ta ce wa ni rufa min asiri, ni kan wallahi ku dai ta ku biɗi suwa ne. Duk wanda aka lalaba za ka ga bai. A komo maɗiya, kai lalabe gaba ɗaya ka ce to in dai 1 bisa 3 ya yi yawa. Kowannen ku miliyan 50 50 ya gada. To da Allah ku haɗa ko da 500,000 ne. Bai rage ku da komi. 1%. Ko 500,000 ne da Allah ku haɗa. Na kun ga ku 10 ne, kun haɗa miliyan 5. A je a gina ko riyoji na waɗannan na hannu. Ƙauye wuri kaza ana buƙatar ruwa, wuri kaza ana buƙatar ruwa, wuri kaza. A yi wasu ayyuka na alkhairi, sadaqatun jariya, wadda ladar za ta riƙa kai ga mahaifin. Ina wallahi ni gagga dukiyar ma da ni lissafi ni ko isa ta ba ta yi. Kaga cikin dukiyar nan zan gina gida, in ni gina gida, kuma gidan da nake so in gina irin na su wane ne wanda suka yi Kaduna, sannan zan sai mota. Yanzu haka ma ai na tura an min cinikin wata GLK ko wata CLA ko wata Highlander ko wata, ga su nan dai motocin daban-daban ko C-Class ko menene. Don haka ni yanzu kaga in ni yi wannan, abin da zai rage min bai da yawa. Don haka ban iya ɗauka ta in ba su a gaskiya a je a ce wai rijiya za a baba. Wallahi wannan abin da nake faɗi an yi ta yi. Ni shahidi nake. Waɗanda suka ce ba za su iya ba da komai awa mahaifinsu ba. Ya mutu ya bar musu dukiya mai tarin yawa. Yau an fi shekara 20, amma wallahi babu wanda ya taɓa ba da koda naira 2,000 ya ce ga su nan a yi wani aiki alkhairi lada Allah ya kai mu mahaifin. Kai sun mamance da an yi mahaifin duniya ma. Iyaka dai in an tuno da shi a ce marigayi, Allahu akbar, shi kenan a wuce, a kaɗa kai a wuce. Don haka kai taka ta zo, kana can cikin kabari kana gamo, kana haɗuwa da abin da aka labarta maka cikin Alƙur'ani da hadisai. Su kuma suna nan duniya suna sharholiyarsu. Don haka kada ka sake abin da za ka mutu ka bar ma magadanka kai zaton cewa shine dukiyarka. Dukiyarka kan abin da ka ci shi kuma amfani ne na ƙarewa ne nan duniya. Da abin da kar bayar ga ayyuka addini da ayyuka alkhairi, shi kuma wannan yana tsallakawa ya amfane ka duniya kuma ya amfane ka ma gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wa an Adi ibn Hatimin radiyallahu anhu, daga Adiyu ɗan Hatim, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda duka mun san waɗannan dai sahabban. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, ya ce tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ittaqun nara, ya ce ku kiyaye wuta, ku sa shinge tsakanin kawunan ku da wuta, walau bi shiqqi tamratin, koda ko da rabin dabino ne. Bi shiqqi tamratin, rabin dabino. Bi shiqqi, in an ka ce shiqqi, an kai mashinin fataha, shi kuma koda da wani tsagen dabino. Tsagen nan da ya kai rabi ko bai kai ba, tsage dai. An gane? To amma a wannan hadisin bi shiqqi yake da ya mashinin kasra. Walau bi shiqqi tamratin, koda ko da rabin dabino ne. Ina fatar an fahimta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Akwai wanda kiyama sai an tabbatar da ma ga wuta tana ta hargowa tana son ta laso shi. Sai a ce to kana da wani aiki na alkhairi da ya rage? Ya diba gabas da yamma, kudu da arewa, duk ayyukan shi an ɗauka an auna, zunubai sun rinjaya. Yana cikin tashin hankali. Lokacin da kurkura ke fito ma mutum ɗaya rana, yanzu kaga gashi yana rinewa yana komawa fari lokaci ɗaya.
Lokacin da tashi hankali ya kai maƙurar tashi hankali, to ana haka sai can sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kai ku duba mai rana kaza da kaza ya taɓa yin kyautar dabino ko rabin dabino. Sai a ɗauko a ce eh lalle na cikin littafin ayyukan shi, gashi ne ya taɓa yi. Sai Allah ya ce to ka auna ladan wannan ɓarin dabinon. Ko da za a zo a auna ladan ɓarin dabinon nan, sai a ga ladar da ke ciki ma tarin jaye zunubai ne gaba ɗaya. In an ɗauko an haɗa da sauran ayyuka ne salihai, kaga sai aljanna. Don haka ko talaka kake, kada ka rena abin da zaka bayar. Bayar. In baka da hali sai tsagen dabino, ba da tsagen dabino, ɓarin dabino, an gane? Ka ba da gwargwadon abin da Allah ya huwace maka. Annabi ya ce a kawo man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Sahabbai na ta ɗibgo dukiya ana zuba. Wani sahabi shi kawai ga hannu ya ciko dabino shi gare. Ya zo ya zubi. Har munafukai suka kama, kai wani ai matsayaci na, dibi abin da ya kawo, mi Allah ke yi da wanga dabino. Sai gashi Allah daga ya aiko mala'ika Jibrilu ya keto sama, ya zo ya kama annabi wahayi, yana mai da raddi kan sukar da sun kawo wannan bawan Allah mai dabinon nan. Ba mamaki ma ya zama mai dabinon nan cikon hannu ɗaya ya zamanto ya fi wanda zai ɗaukar jirgin sama ya bayar. Ina fata an fahimta. Ya zan Allah ya fi son wannan sadakar. Tunda shi iya ƙoƙarin rayuwar shi ce ko? Yana yiwa shi mai wancan jirgin sama jirgi 10 gare. Shi kuma wannan mai cikon dabino shi ɗaya gare. Ina fatar an fahimta. Wa an Jabir radiyallahu an qal, daga Jabir Allah ya ƙara mishi yadda ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shay'an qattu. Yace ba a roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama shay'an, wani abu, qattun da ɗai, da ɗai rayuwar Annabi ba a roƙo ne wani abu. Faƙala la, ya ce a'a. Ya ce babu, a'a, Annabi bai haka nan. A ce ya Rasulullahi ina son kaza, sai ya ce maka a'a. A'a, bai Annabi bai haka nan. Ai sai dai Annabi ya ce to a jira a gani yadda hali yayi. An gane? A ƙara haƙuri, idan Allah ya kawo za a ga yadda za a yi. Amma ba ka ce ma Annabi ya ce maka a'a, babu. A yanzu ka matsa mutum ce kai ban da shi ko kuma kai ban bai. Dole ne. Annabi bai haka. Kuma yana zaune cikin Larabawa masu wautawa na jahiliya. Wautar duniya babu wadda ba su iya ba. Amma kuma a haka yake tarbiyyarsu, yana haƙuri da su. Wani idan ya zo ya tsaro maka lalura, in ka kalle shi ma sai ka ga rena hankalin ya yi yawa. Shin me yake kallon ka? Halan yana kallon raƙumi kake ko komi ko kan akuya gare ka da zai zo ya maka irin wannan? To amma shi Annabi ko da ya ga haka sai ya haƙuri, sai ya bi hanya ta lalama, to wane a yi haƙuri mu gani yadda Allah zai yi. Ku roƙi Allah dai ya kawo abin. Annabi amma bai ce maka babu, ko bai ce maka ban bai. Ina fata an fahimci wannan. Kuma bayan yau kaga wanda dukkan matsa yanzu ana kwasan 'yan kallo ko? To ana son ko mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abin koyi mai kyau gare ku ya kasance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani balarabin ƙauye wanda zan rufe da bayani game da shi, wanda ya zo ja Annabi, Annabi ya ɗibga mai kyauta. Aka cika mishi kusan wani rafi tsakanin dutse da dutse da dabbobi.
Lokaci iya dukiya, girman dukiya kenan. Idan makiyayan dabbobi ne ƙananan awaki da tumaki, a bashi garke-garke na awaki da tumaki. In na shanu ne yake kiwo, a bashi. In na raƙuma ne, a bashi. To aka cika mai, ya duba gabas, ya duba yamma, ya gani. Ya kora dabbobin nan, yana dubin a waiwayo a ce mai kai dawo, wasa ce ake ma. Tafe yake na waiwaye, ya ga babu wanda ya damu da shi. Ya tabbatar da ya yi nisa, ya ɓace masa, an bashi. Yana isa ga al'umma ta kawai sai ya tuma, ya tsalle, ya ɗaga hannu, ya buga ihu. Kowa ya fito. Ya ce, na zo muku daga wajen mafi alkhairin mutane, mafi ƙarancin mutane. Ya ce Annabi Muhammad, ya ce wanda kyautar shi ta wuce kyauta na wani mutum wanda yake mai tsoron talauci. Duk mai tsoron talauci bai iya wannan kyautar. Ya ce don haka aslimu, ku musulunta, wallahi. Ku musulunta. Ya hore su da musulunci nan take. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kyauta ko? Ko mutumin nan roƙon Annabi ne ya zo ya yi. Ya zo ya tarar da Annabi an kawo raƙuma, abin ga dabbobi. Ya ce, ka ya Rasulallahi, da ka ban dabbobin ga. Yanzu kamar ka isko mutum ya sai sabon jirgin sama, wani hamshakin mai kuɗi, sai ka ce, oh, da ka ban jirgin ga. Ko ya gina wani estate, ko ya gina wani gida mai kyau, ka zo ka ce, oh, abin ga ya ban sha'awa, da ma ka ban shi. Kaga kwaddi bai ka sai ga wani irin tasono kake. In ba tasono ba kam, kana dubi irin wannan dukiyar mai yawa ka ce mutum da ya baka ita. An gane? To shi Annabi ya wuce haka nan. Da zai gina gida a yau, ka dibe shi ka ce, ka gidan ga ya ban sha'awa, da Annabi na ban shi, yana ci a ɗauka. Ya so sabuwar mota yau dan ƙareriya ta zamani, ka zo ka ce, oh, wallahi da Annabi ya ban motar ka. To zai baka. To sai dai su sahabbai suna da ladabi. Sun fi son Annabi da alkhairi bisa ga kawunansu. Irin waɗanda suke irin wannan roƙon, za ka ga jahilai ne daga ƙauyuka ko? Su ma idan musulunci ya ratsa zuciyarsu, shikenan sai ka ga sun gyara. Tunda wannan mutumin da ya ce musu aslimu, ku musulunta, ya ce wallahi mutum na shiga cikin musulunci da niyyar kwaɗan wata dukiya. Ya ce wallahi kai tsaye sai zuciyar ta rine ya koma mumini na gaskiya. Ina ganin ma akwai hadisin nan gaba kaɗan, za mu zo gare shi insha Allahu ta'ala. Ina fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka faɗa bisa ga kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci, ya ɗaga tutar sunna akan kowace tuta. Sannan ya taimaki masu taimakon addinin musulunci a ko'ina suke faɗin duniya. Ya Allah, ka ƙarfafar da mu a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ka ba mu rinjaye a kan maƙiyanmu. Ka buɗo mana ƙofofin arzikinka. Ka buɗo mana ƙofofin arzikinka. Allah, ka zubo mana arzikinka ba tare da lissafi ba. Ya Allah, ka raba mu da yunwa, da ƙishirwa, da ragga, da tashin hankali wanda muke ciki. Musamman mutanen gabashin jihar Sokoto da Zamfara da mafi yawancin ɓangarora na arewa ta yamma da arewa ta gabas da duk inda dai musulmi suke inda ake tashin hankali. Muna roƙon Allah ka kawo ɗauki wannan wurin. Allah ka ba mu aminci, mu wayi gari cikin garuruwanmu, za mu iya kwantawa mu rufe ido mu yi bacci dare ko rana a kowane irin wuri cikin gari ko daji inda lalurar banci ta cin muna, ba tare da muna haufin wani zai iya cutar da mu ba. Allah ka mai muna da amincin da muke da shi can da ya wuce haka nan, ya Allah. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah ka san buƙatocinmu, Allah ka biya mana buƙatocinmu.
Allah ka san abin da ke cikin ƙirazanmu na buƙatoci, Allah ka biya muna. Masu neman aure daga cikin samari, Allah ka ba su. Haka ma 'yan mata da zawarin ne masu neman aure, Allah ka ba su. Masu neman ƙari fa, su ma Allah ya ba su. To ba a ji garan bani dai. Sa'an nan marigayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, ka haskaka kaburburansu. Mu kuma idan tamu ta zo ka samu cika da imani. Gobe kiyama da mu da su ka tayar da mu a cikin inuwa al'arshinka, a ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Sannan ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.